'Yar wasan Najeriya Asisat Oshoala ta shiga jerin waɗanda za su lashe kyautar Ballon d'Or a shekarar 2023. Tauraruwar ƙwallon ƙafar Najeriya kuma 'yar wasan gaba ta Super Falcons, Asisat Oshoala, an sanya sunanta a cikin jerin 'yan takarar da za su lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2023 mai daraja ta mata. Hukumar ƙwallon ƙafar Faransa ta ce ta sanar da hakan ne a shafinta na Twitter a ranar 7 ga watan Yulin da muke ciki. An zaɓi Oshoala a cikin waɗanda za su lashe lambar yabo ta Socrates, wanda ke nuna gudunmuwar da fitattun zakarun ƙwallon ƙafa suka yi. Tana ɗaya daga cikin mutane biyar da aka zaɓa domin karɓar kyautar, wanda aka wallafa a shekarar da ta gabata, kuma an sanya sunanta a cikin fitaccen 'yan wasan ƙwallon ƙafar, kuma an sanya sunan fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafar Brazil a Socrates. Wayanda aka zaɓa sun haɗa da Asisat Oshoala, 'yar wasan Najeriya ta Super Falcons, da kuma ɗan wasa Vinicius Junior, ɗan wasan Brazil da Real Madrid, sai Antonio Rudiger, ɗan wasan Jamus da Real Madrid, sai kuma Marcus Rashford, ɗan wasan Ingila da Manchester United, da kuma Alex Morgan, 'yar wasan Amurka da San Diego Waves. Zaɓen ya kasance ne gagarumar gudunmuwa da Oshoala ta ba wa al'ummarta ta hanyar ƙirƙiro makarantar Oshoala, wato makarantar horon wasan ƙwallon ƙafa da ilmantarwa kan dabarun rayuwa. Har ila yau tana ƙara ƙarfafawa mata matasa hanyar wasanni, tana mai da su abin koyi ga al'umma. A halin yanzu dai Asisat Oshoala tana ƙasar Australia tare da Super Falcons, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya, domin shirye-shiryen gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA da ke gabatowa, wanda New Zealand da Australia suka ɗauki nauyin shiryawa. Super Falcons dai ta Najeriya suna rukuni na biyu ne a rukunin ba, kuma za ta ƙara da Australia da Canada da Jamhuriyar Ireland a wasannin rukuni na gasar.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.